أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi shine sirrin sunan Allah mai girma Al'azizu. Insha Allah, idan ya kasance kana so ka samu ɗaukaka kuma ka samu arziki, dan Allah ka riƙe wannan sirri ya kamar yadda za mu yi bayaninsa. Insha Allah, idan ka yi ƙoƙari ka cika hadadi, ka cika wannan hadadi kwanaki inda za a yi wannan sirri, in Allah ya so yadda za ka samu ɗaukaka kuma za ka samu arziki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, jama'a, ina waɗanda suke kiran mu a waya, dan Allah lokacin kira ya koma ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10:30 na dare. Dan Allah, duk wanda ya kira mu ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10:30 na dare, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu daga waya kuma za mu amsa maka tambayoyinku. Amma idan ka kira mu a lokacin da ba wannan lokacin da muka ambata ba, in dai ba mu daga ba, da Allah ka yi haƙuri, saboda zai iya kasance muna cikin wani uzuri. Allah Ubangiji ya samu dace. Kuma ga waɗanda suke tura sakuna a kan WhatsApp, insha Allah za a duba sakonku kuma za a ba ku amsa tambayoyinku da yardan Allah. Saboda yanayin jama'a ne, sakuna da suke da yawa, amma insha Allah za a zo kan naka, kai ma za a tura maka amsa tambayoyinka da yardan Allah. Na'am, kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kan tsayin da muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin wannan addu'a ne bayan sallah asuba. Duk bayan sallah asuba, kuma ana so ka samu jam'i. Bayan sallah asuba, kafin ka tashi daga gurin da ka yi sallah, shine za ka yi sunan Allah na Al'azizu, ana yin kafa 41. Al'azizu kafa 41. Idan ka gama, sai ka yi wa annabi salat, sai ka daga hannu, sai ka roka bukatarka. Amma ana yin shi ne har tsohon kwana 41, kuma ana so kar ya yanke. Ka tabbatar ka samu jama'i duk waɗannan kwanaki 41 ɗin nan. Insha Allah, idan Allah ya taimake ka har ka cika wannan, ka samu sallan jama'i na hasba, kuma ka cika wannan sharaɗi na wannan addu'a, in Allah ya so yadda za ka samu ɗaukaka kuma za ka samu arziki. Na'am, da yardan Allah. Wannan sirrin yana da kyau sosai, a yi ƙoƙari a aikata shi. In dai ɗaukaka kake nema a rayuwa kuma kana so ka samu arziki, dan Allah ka yi wannan sirrin. Amma sharaɗinsa, ana so a yi shi a jere ba tare da sai an tsallaka kwana ɗaya ba. Kuma ana so ka samu sallan jami'i, ka samu sallah bayan imam, ka samu sallah a bayan limami da asuba, kuma kafin ka tashi daga gurin da ka yi sallah ake so ka yi wannan sunan Al'azizu kafa 41. Insha Allah za ka samu ɗaukaka kuma za ka samu arziki a rayuwarka da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya ba mu ikon aikatawa. Allah Ubangiji ya yassare mana dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number din mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking.
A yi mana sharing. Wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci, shine zai ba al'umma Annabi da yawa dama, musulmi su ma su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.